Fa'ida ta 25, 29 kai, ta ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki. Shahararren malamin Ahmad Dahlan, mufuti mai ba da fatawa a Maka, kamar irin yadda Bin Baz nan yake yi a yanzu, wanda kuma shine ya fallasa Wahabiyawa a wani shahararren littafinsa. Dama shi ɗan ƙasar ne, yana nuna cewa sanda Wahabiyawa suka zo, an yi shekara da shekaru fitinarsu ba ta zo Maka ba. Shi ne ma yake cewa a sanda Ibn Abdulwahab ya rasu, shi ne yake cewa ama halakal kabis, wato halakar mummuna ko halakar ƙazami ko halakar kabis, wato ɓatacce. Yana nufin Ibn Abdulwahab. Shi ma fa mufuti ne na fa Maka, wai ba wani ne daga waje fa ya faɗa ba, ba wani ko ɗan ɗariƙar Tijjaniya ko Ƙadiriya ko wata ɗariƙa ba, a cikinsu ne ya faɗa. In ka buga za ga halakal kabis ɗin zai baka hijirar da wato ya rasu. To shine yake faɗa, yake cewa yana daga siga mujarraba ta gamuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan siga: Allahumma salli ala sayyidina, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin aljami'i li asrarik wa dalli alayka wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Haka zaka ba kullu yawmin alf alf marra, kullun kafa 1000, kullun kafa 1000. Wanda ya lazanci wannan to zai riƙa gamuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a baccinsa. Fa'ida ta 30: Allahumma salli ala sayyidina Muhammad annabi al-ummi al-ali al-qadari al-azim al-jahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wanda ya dawo makaranta wannan ko da marra ɗaya ne duk daren Juma'a, to sai ruhinsa, Allah ya yaye wa ruhinsa ya gamu da misalin ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin mutuwarsa da lokacin shigarsa kabari, wanda zai ga, har ma zai ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ne ma ya saka shi ma cikin ma kabarin ma gaba ɗaya. Wasu malamai suke cewa yambagi liman dawo ma'alaiha an ya kara halin juma'a mi'ata marra. Kamata ya wanda din ya dawama in dai zai iya, shi dai mai wannan lakanin cewa ko da marra ɗaya. Sai malamai suka yi to kamata ce ai ko da ma kullun daren Juma'a ya karanta kafa 100, kuma kowane dare kuma kafa 10. Kuma an ciro wannan daga malamai da yawan gaske irin su a Shehu Sawi da irin a Imamu Suyuti. Siga ta 31 wa siga ta Ibrahimiya. Sigar Ibrahimiya tana da yawan gaske, amma kamar Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Siga Ibrahimiyya. To wanda ya kasance yake karanta wannan siga ta Ibrahimiyya kafa 1000, to tujibu ru'yatan nabi sallallahu, wato za ta wajabta masa ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fil manam, a baccinsa. Haka nan siga ta atashahhud wacce Imam al-Bukhari ya kawo a littafinsa, duk dai Ibrahimiyya ce dai, shi wannan bai kayyade ba, amma kun ce lallai sai wannan wacce muka karanta fil alami ne kawai da ban kawo. To ita ce fa'ida ta 32. Zai karanta 1000 Daren Litinin ko daren Juma'a, shi ma wannan siga mujiba li ru'yatihi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma isti'malu sigar tashahhud allati waradaha al-Bukhari alfa lailatul isnin aw lailatul juma'a, daren Litinin ko daren Juma'a. To gashi nan. Sannan kuma akwai siga ta 33, kamar irin da al-Imam Sawi sun da yake sharhin Wurd Dardir, Ahmad Dardir, lokacin da yake magana akan salatin Muhammad Abul Hassan al-Bakri wahiyar musalmatu salatul fati. Kaga wato ita salatul fati ba wai salati ne na Shehu Ahmad Tijjani ba. Salatul fatihi ba salatin Shehu Ahmad Tijjani ba ne. Haka nan ya zo shi ma ya same ta kawai. Muhammad al-Bakri, kamar in yadda dama gasa take tsakanin malama wajen samun kusanci da Allah madaukin sarki da kuma ƙirƙiro salatai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don samun lada mafi yawa. An dai yi maganar salati Ibrahimi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Akwai kuma da dama waɗanda ba Ibrahimai ɗin ba ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da su. Salatan suna da yawa, sun kai 40 ko fiye da haka, daban-daban Annabi ya koya wannan. In ka dubi Afdalus Salawat na Yusuf Nabahani ko Sa'ad Dare, za ka ga yawansu suna da yawan gaske. To akwai waɗanda kuma za a yi ya tabbatar da mutum akan wannan, kamar Allahumma salli ala Muhammadin hatta la yabqa min salati shay'un. Irin wannan kaga wani ne sanda ya ga masifa za a yanke masa hannu, ya gudu yana yin wannan salati. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maza maza a dawo da shi. Aka dawo da shi, ce wai fa da ka juya a gujen nan me kake faɗa? Sai ina cewa ne Allahumma salli ala Muhammad hatta la yabqa min salati shay'un, wa barik ala Muhammadin hatta la yabqa min baraka shay'un, warham Muhammadan hatta la yabqa min rahma shay'un. Abin da nake ta faɗa ke, Allah yi salati ga Annabi har sai salatin ya ƙare. Allah yi albarka ga Annabi har sai albarka shi. To shi abin da yake gani ai ya san ai ba wato rahamar ba za ta ƙare ba, salatin ba zai ƙare ba. To amma ya dai faɗa ne kawai, wato dai har zuwa ƙarshe ita yi kai har ma in ma akwai ƙarshe to har zuwa ƙarshe. Warham Muhammadan hatta la yabqa min rahama shay'un. Yana faɗar wannan shikenan sai manzo Allah ce maza maza a dawo da shi. Da kwanan raƙumi ya yi bayanin cewa nan kwa an mutane sun kaga masa sun ce ya saci raƙumi. To a yasan da ya koma a guje nan albarkar wannan salatin raƙumin ya maganta. So saboda haka da ya dawo yake sai Annabi ita ce shin wai kai ko wai me ka faɗa san da ka juya? To sai ya faɗi wannan siga ya ce to ai wato ban yi zaton ma za a iya kawo ka ba, saboda mala'iku ne suka cika a kowane saƙo da kowane lungu da kowace hanya a Madina, kowa yana ƙoƙarin cewar ya kare ka. Ba na tsammanin dama da za a samu ka ba, ko sun kare ka ko sun ɗauke ka. Yace to ga wannan salati naka wanda duk yake yin sa wato zai zo a ranar tashin kiyama fuskarsa tana haske kamar wata ɗan daren 14. Haka nan kaga wannan shine a wahala ta saka ikago wannan salati, ba annabi ne ya koyar ba, kuma ga irin darajar da ya samu har ma ya samu albishir da ma aljanna. Yace da ka juya shi wannan raƙumin ne shine yake gaya min lalle kai ba kai ne ka sace shi ba, ƙaga maka akai. To saboda haka ka kuɓuta ba mai yanke hannunka. Daga wannan salati ne ba annabi ne koyar ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata irin wannan da yawa da yawa da yawa irin su. To Saboda haka Salatul Fati ba Shehu Ahmad Tijani shine ko ya same ta ko kuma a annabi ya koya mashi shi kaɗai ba. A wancan zamanin shi Muhammad Bakar, kafin a haifi kakan kakan ma, wato ainihin idan ina nufin kakanni na kusa, ba wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, tun kafin a haife shi dama Salatul Fati tana nan. Shi Muhammad Bakar shine ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da shi wannan salati. An ce an zo da shi a cikin faifai na haske, ba wai faifai wanda za ka iya taɓa ba haka. Irin wannan kuwa yana da yawan gaske. Yin addu'a da abin da Allah ta'ala ya sa mutum ilhama, ko a cikin Bukhari da Muslim ya tabbata, wato abu ne tabbatacce, shari'a ce, ba wai sai lallai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai ya koya ma shi kadai za ka yi addu'a ba wato da shi. Kuskure ne ko rashin sani ne, ma'ana jahilci ko kuma take sani, a ce dole sai addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar ita kawai za ka yi, ita ce idan kai kawai Allah zai karɓa, ko lallai sai salatin da Annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗai ya koyar shi kaɗai ne salati, amma sauran duk ba salati ba ne. Wannan ma gasar ce ta saka za ga cewa duk wani sahabi da za ga cewa yana koyar da salati na Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ga cewa yana koyarwa da wani salati ne daban, ba wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar ba, kamar irin yadda Ibnu Abbas yake, kamar irin da Ibnu Mas'ud. Kuma salatin da Sayyidina Ali yake koyarwa ga duk wanda ya zo neman salati gare shi shine Salatul Fatih. Kana iya ɗaukowa littafi na Ibn Kasir, juz'i na 3, zaka samu a ƙarƙashin wannan aya, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. An kawo hadisi na irin salatin da Sayyidina Ali ke koya wa jama'a in sun zo sun nemi salatin Annabi, ba wa Ibrahimi yake koya musu ba, Salatul Fatihi ne. To kamar kan za ku ganin cewa Salatul Fatihi din da yawa, amma ana rarragewa gwargwadon yadda za a yi. Ita waccan ta fi wacce muke karantawa yawa, wacce kuma zan faɗa yanzu ita ma ta fi yawa. So da haka ba wai abu ne wanda ya kasance guda ɗaya ba ne. Shehu Ahmad Tijjani da ya zo shi ma yana rububi, ya shiga rububin neman salati mai lada, sai ya ga ana rububin Salatul Fati, shi ma sai ya ɗauka yana karanta, kuma sai ya samu wani wanda ifi shi ya bari ya kama wannan. To sai daga baya ta irin wannan siga ta ganin manzon Allah sallallahu alaihi wanda muke magana nan, sai Annabi sallallahu alaihi kuma sai ya mayar da shi Salatul Fatihin kuma, inda ba don umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ba zai koma ba. Annabi sallallahu alaihi ya mayar da shi ya ce kai karanta Salatul Fatih. To kuma ya tsara masa shi akan ya riƙa sa kai cikin wuridinsa, kuma ba shi kaɗai ba ne wanda ya ce wuridinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wato i koya masa ko kuma i bashi ba. Duk yawancin shehunan na ɗariƙu duk haka haka ne, duk yawancin zaka ji cewa manzon Allah shine ya rattaba musu wato wuridinsu. To ita wannan siga ɗin yadda take a cikin a farar salawa da kuma Sa'ad Darain da sauran wa'yansu littattafai, tunda cirowa muka daga littattafai kamar yadda na faɗa, sharhi na Dardir, wurin Dardir. Yawa, to shine yawa akwai su ai da yawa, shine wato Allahumma salli wa sallim. Ka gani ko an fara samun bambanci. Wacce muke karanta babu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq wan nasiri al-haqqi bil haqqi wa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. To kai ba irin wato Salatul Fatihi wanda muka sani ba, to amma su sunanta Salatul Fatihi.
Ya rage mutum in ya ga cewa wa'annan kaman ƙari ne, akwai hasho kana rarragewa, kai ma abin da ka rage ka tabbatar ya zama naka kenan. To sauka sigogin salatul fati suna da yawan gaske. Yawa. To amma muna magana ne akan wannan siga wacce na karanta a yanzu. Karanta ta daren Alhamis ko daren Juma'a ko daren Litinin, kafa 1000, amma bayan sallah raka'a huɗu. Raka'ar farko ka karanta inna anzalnahu, ta biyu izazil, ta uku kulya, ta huɗu falki da nasi. To sanan to sai ka karanta wannan salati kafa 1000. Insha Allah za ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har ma suna cewa wa in shi tafajar, in ka ga dama kana iya jarrabawa. To saboda haka, to sai wannan yana nuna mana kenan kana iya bin ko in kana bin wannan aqida to ga irin naka salatin, in kana bin wannan ga salatin kana. Saboda haka babu wani wanda muka bari, kowanne mun ba shi fa'ida ta irin tasa.
Na